الحمد لله الذي لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا كثيرا لربي في السر والعلن، ملء السماوات والأرض وملء ما شاء من دونه الصمد. أفتح صلاة مع صاحب به أمد. Watan azumi, wa ke sanar da kai me ake nufi da watan azumi ko kuma azumi shi kanshi, wanda shine Ramadan? Ɗaya ne daga cikin rukunai, cikon na huɗu daga cikin rukunan musulunci, wanda ba kai janye ɗaya daga ciki, ka fita daga cikin musulunci, baka da ibada. To yana cikon na huɗu a cikin rukunan musulunci, kuma shine kame kai ga barin abinci ci da sha, sa'annan da jima'i wanda yake shine saduwa, sa'annan kuma da fadawa ko afkawa zuwa abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane mu akai, tun daga hudowan alfijirin farko zuwa dab da lokacin da rana take fadawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mu, ai ya ku waɗannan da kuka yi imani, mun wajabta muku azumi. Ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin cewa ba ga mu kadai aka wajabta mawa ba, shi yasa ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, ya wajabta ma al'umma da suka gabace mu, suka rigaye mu, hakan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta musu yin azumi. Tsarkaka ta tabbata ga Allah, mabuwayi, mai duka, mai komai, mai kowa. Ashe mutum idan ya gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa shi, ya wajabta shi da yin azumi, to ya kamata ya kula kuma ya kiyaye dokokin Allah, tunda ya gane cewa ba shi kadai ko ba mu kadai aka wajabta mawa ba, al'umma da suka rigaye mu hakan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta musu. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dangane da waɗannan da suke samun wahala gurin yin azumi, fansansu shine ciyar da masakai. Fansansu shine ciyar da masakai. Abin nufi, Allah ya rakasa ma tsofaffi waɗanda suka manyanta maza da tsofaffi waɗanda suka manyanta mata. Ibn Abbas, yaddan Allah ya tabbata gare shi, yake cewa dangane da faɗin Allah, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ya ce wannan aya ba goge ta ba, ana nufin ga tsoho dattijo wanda ya tsufa, wanda ba zai iya yin azumi ba. Hakan nan Bukhari ya rawaita. Hakan nan kuma daga cikin waɗanda za su shiga cikin wannan gwanon ko kuma wannan jeren in mara lafiya wanda ba saka tsammanin zai warke ba, kaman da wanda za su shiga ciki akwai mace mai ciki, sa'an nan kuma akwai mace mai shayarwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi masahabban shi bishara da zuwan watan Ramadan, kaman da Salman, yadda Allah ya tabbata gare shi, yake gaya mana, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wa'azi a ƙarshen watan Sha'ban, ya ce da mu, ya ku tawagan mutane, ai qad azalla alaikum shahrun azim, wata mai girma ɗaukakakke yana fuskantan ku, shahar mai albarka, wata mai albarka, wanda a ciki ne akwai daren Lailatul Qadri. Allah ya sanya mana shi domin ya kasance alkhairi a gare mu. Sa'annan a wannan wata ne aka saukar da aglabiyan littattafai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo ma manzannai. A wannan wata ne aka saukar da ai suhfi Ibrahima a bisa farkon dare na watan azumi. Hakan nan kuma a ciki ne aka saukar da Attaura a dare na shida ga wannan wata, watan azumi. Hakan nan a wannan wata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Injila na dare na 13 da ya shuɗe ga wannan wata. Hakan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a dare na 24 ga watan azumi da ya shuɗe.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه من كل ذنب يغفر لكم ودعوه يستجب لكم، إنه هو البر الرحيم. وصلوا وسلموا على نبيكم، فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيله، حيث قال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحم.